Daban-daban.
So gaskiya ni dai na so in focusing ma kawai balloon ne.
Na'am, na balan-balan kenan da ake kawo.
Kuma akwai flower work kuma. So madam ina ta rinka gani like I'm very lazy. Na ce dole sai na Miss Shamsiya Musa Indagi.
Miss. Har yanzu dai ana ta lalube ko an riga an sa lokaci?
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallo, lale marhaban, barkamu da nasarar sake kasancewa da ku a cikin shirin Zauren Fikira. Sunana Muhammad Muhammad, inkiya MC Limsi, inkiya jakadan mawakan Arewa daga jihar Lantarki, na nan tashar Daza TV. Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa. Shirin Zauren Fikira shiri ne da ya saba lulakawa lungu-lungu, sako-sako, domin kawo muku mutane masu baiwa da kuma fikira na musamman don tattauna da su mu ji irin faɗi tashin da suka yi a rayuwa zuwa matsayin da suke. A wannan mako mun yi nasarar kasancewa tare da wata matashiya mai ɗimbin fikira, amma al'adar shirin kun san cewa ba zan ara bakinta in ci mata albasa ba. Babban bakwar mu, barka da zuwa.
Barkanmu.
Masu kallon mu za su so su ji menene sunan bakwar tamu.
Ok, sunana Shamsiya Musa Indagi, wacce kuka fi sani da Siya Ornament.
Siya Ornament, muna miki maraba da zuwa shirinmu na Zauren Fikira.
Na gode.
A ta wani ɓangare ne Siya Ornament ta shahara, take da baiwa, wanda ya yi sanadiyan gayyato ta cikin wannan shiri?
Ok, ni dai event decorator ne kuma planner ne.
Na'am. To a gurguje, masu kallon mu da ni da su za mu so mu ji shin ta yaya kika ma faro wannan tafiyar naki wanda kika tsinci kanki a wannan mataki?
Ok, lokacin da nake bautan ƙasa, that was 2022 nake bautan ƙasa. Do ina da passion ma decoration da daɗewa, amma da nake bautan ƙasa na ga cewa na dai fara ɗan jin daɗin kuɗi, kuma in na gama ba na samuwa ba zan ji daɗi ba. So sai na fara tunanin gwara dai kawai in fara wani abu. Sai kawai na zo na ga kawai ina son decoration, especially na balloon. Sai na fara biyan kuɗi ina zuwa bautan ƙasa. Ina in dai ranar da ban je PPA ɗina ba, sai in tafi gurin koya. Haka dai na gaya mata cewa dai ba kullum dai zan dinga zuwa ba, amma dai duk ranar dai ban yin wani abu sai in tafi can gurin in je ina koya.
So kenan kina so ki gaya mana cewar a cikin shekaru kankani kenan kika koyi wannan aiki kuma aka kai wannan mataki?
Gaskiya daga lokacin da na fara zuwa yanzu, ina kamar last week ko shine na kai shekara ɗaya.
Da ma yin aikin gabaki ɗaya.
Da koya da yin komai.
To amma wasu irin ƙalubale kika fuskanta a yayin yin bautan ƙasa kuma kika haɗa su da wannan koyon sana'an hannu?
Gaskiya wallahi na fuskanci abubuwa da yawa, domin gurin da nake bautan ƙasa guri ne da suke da tsaurin cewa kullum sai mutum ya zo. So sai kawai na zo dai na gaya musu cewa ni ma na fara koyon wani abu, so za su ɗaga min kafa da zuwa kullum. Sai kawai ina koya kamar irin 2 days a week haka, ko once a week, ko kuma a ce idan tana da event ko ban ma gaya masu ba, sai dai kawai in kira su a waya in ce, "Ok, to yau ba zan samu zuwa ba saboda muna da aiki da zan je in." So abubuwan da na ɗan yi facing kenan.
An san mata da dama, yawancin ku an ce ku 'yan oya-oya ne, in sha yanzu magani yanzu, fassarar da ake ma mata. Sun fi son jin su sun samu kuɗi ba tare da jiki ya motsa an wani wahala ba. Ke me yasa ga ki matashiya kuma kika ga cewa gara ki je ki motsa domin ki samu? Menene za ki iya cewa dangane da haka?
Na gaskiya ko ni idan aka ce zan iya tashi wata rana in ga ina yin wani aiki na ƙarfi, gaskiya zan ce ba abu ne mai wuya ba, domin ko a gidanmu kowa ya sani da son jiki ne ba kaɗan ba. Amma to ka san cewa komai dai a duniya dole sai ka yi aiki kafin dai za ka samu. So sai kawai na zo na ga kullum ka zo kana cewa a baka, a baka, a baka, gwara dai idan kana yi. Kuma sai kawai na zo na ga na samu karbuwa, sai kuma ina jin daɗin abin da nake yi.
Na'am. To muna miki fatan alkhairi. To a ɓangaren aikace-aikacen ki na ƙawata wuri kenan ko? Za mu iya cewa wasu irin nasarori kika samu kama daga lokacin da ki fara zuwa wannan lokaci?
Gaskiya na yi nasara sosai, domin tashiwa na a Suleja kuma like boarding school din da na yi ya sa ba wai na san mutane ba ne sosai, kuma ina da irin Idan na ganka yau, ba wai na zo na mun yi magana ba, kawai zan iya kila mun gaisa, ba wai in tuna da kai ba. So ana mun kallon irin, I don't want to mention.
Na'am, na fahimta.
So gaskiya da na zo kuma na fara, na ga gaskiya na samu karbuwa. I was very very happy.
Hakan ya sa miki farin ciki.
Ya samu farin ciki, domin ko da na fara aiki ina ta gani kamar mutane ma za su zo su yi aikin ga, anya zan ma samu target customers ina?
Sarki.
Na yi tunani sosai. Akwai certain times da ma nake jin kamar anya ma zan ci gaba ko dai in bari ne abin ga kan zo in je in fara in zo bai min yanda nake so.
Na'am. Wala Allah ko kila akwai wasu mutane da za ga a rayuwa sai su kira ka, musamman maza, sun ga ai mace ke yin harkar. Baki samu wani dan ƙalubale ta wannan ɓangaren ba?
Gaskiya Recently dai na samu wani, wai shi photographer ne. Na ga wani video ne ya yi haka nan, na yi liking, na fara following page. So immediately da dare ne ma sai na ga ya following ina back. Ok, sai ya ce min wai customer din shi tana neman decorator ne. So kuma ya shiga page ina and he's impressed. So ya za mu yi? Na gaya mashi rate ɗin decoration ɗin da muke ciki. Ya ce min okay, ba matsala. Tun mun fara daga na kira mashi 130 because yanayin decoration ɗin da ya kira ya nuna min gaskiya abu ne kuma a cikin gari yake. So na haɗa mashi transportation da komai. Okay, he was like, nawa zan bashi? Sun ce mishi okay, ga su so percentage, ce shi bai mashi ba, so ni zan kara. Okay, na zo dai mun dai yadda haka aka zo, bai ma gaya ma matan ko ba. Kuma ni na ɗauka a lokacin ma idan ma zai gaya mata, maybe he will add his own share. Sai ya zo ya ce mu okay, fine. Ita bata zo ta yadda wannan price ba, ita gaskiya ya wuce budget ɗinta. Sai na ce mashi okay, akwai wanda za ta iya yi da gashi gashi, because ta ce wai 70K budget ita. Na ce mashi okay, akwai wanda za mu iya mata a wannan Sai ya ce okay, fine.
Eh, na wannan kuɗin.
Mun zo, ya ce wai muka ƙara dai maganan percentage din. Na zo na ce mishi fine, I will give him the percentage he said. To wanda ya zo ya busting min kai shine wai yana expecting sai na je Abuja tukuna zai bani sauran kuɗi na. Wa like irin shi zai bani kuɗin da like zan dai su abubuwan da zan yi, maybe da transportation, amma sai na gani ce mashi okay, ni ba haka yanayin nature ɗin aiki na yake ba gaskiya, because idan dai har yana so, idan dai har za mu yi aiki, ko 70% ya bani, sai ya cika min kuɗi na, because ni na yi experiencing abubuwa daban-daban game da irin customers ba cika maka kuɗi ba.
irin akan aikin.
At the end of the day wa'insu za su iya ce maka ma ni baki mun ma abin da nake so ba. Meanwhile they don't even have anything they can say about it.
Sosai sosai.
So sai na ce mishi gaskiya ni I assure you that I will come, I will not run with your money, but gaskiya sai ka cika min kuɗi. So to just cut the story short, ni na ga kamar yana so ya mun wasa da hankali.
Na Hankali.
Bai dai zo ya dai aikin da ni.
Na'am, so ana samun irin wannan kalubalen kenan.
Ana samuwa, Gaskiya ana samu sosai. In dai da namiji ne, gaskiya that was the first time.
Da ka samu wannan matsalar.
Gaskiya, because most times ma mata ne suke tunkara na da magana.
Na'am. To ma iya cewa kenan zuwa wannan lokaci wannan harka na ƙawata wuri, sana'ar ki wadda kika riƙe da muhimmanci, za mu iya cewa an samu abin da ake buri ko kuwa har yanzu dai ana ta ƙoƙari a cikin harkar?
Gaskiya Idan dai na ce maka daga lokacin da na fara zuwa yanzu zan kai minzalin da na kai yanzu, wallahi na yi ƙarya.
Allah sarki.
Domin ko lokacin da muke koya, ni na gaya ma wata colleague ina, na ce mata gaskiya ni decoration ɗin ga balloon kawai nake so in koya, ba ni da interest ma wani sauran, kasan decoration ya kasu iri iri.
Allah sarki.
Na ce musu ni ba ni da interest, balloon kawai nake so in koya.
So ya kasu kaman ko za ki iya nuna mana matakan?
Eh, ka san akwai irin wanda ake yin kamu, like na tradition. Akwai tradition wanda zaka ga ake yi ma irin su Ibira haka. Zaka ga nasu is more of green. Akwai wanda zaka ga ana yin fabric work. Akwai dai iri iri So gaskiya ni dai na so yin focusing ma kawai balloon ne.
Daban-daban. Na'am, na balan-balan kenan da ake kawo.
Kuma akwai flower work kuma. So madam ina ta rinka gani like I'm very lazy. Yace dole sai na koyi komai da komai. To kuma gaskiya sai na zo ina dai yin abun ne dai kawai. Na zo kawai sai na ga abin da daɗi. Da na zo na Gaskiya wallahi zaka gani ina kwance wata rana ban yin komai.
Tunda yana kawo 'yan canji. Allah sarki.
Like ina kwance, amma da na ji an ce okay ga aiki, wani ƙarfin da nake samu ina ma rasa daga ina yake
Sosai sosai. Yake zuwa. A yana zuwa ne daga sirrin da ke cike da 'yan canji ai. Eh? Ah, to idan muka juya ta ɓangaren kasancewanki ya mace, wani irin kira zaki wa mata 'yan uwanki A madadin zama kawai?
Ok, gaskiya zan kira, like, zan ba su shawarar cewa ba ma makaranta ko admission kike jira ko kin gama school ne, gaskiya kar ki zauna, like, kar ki rena kowane sana'a. Kowane sana'a kika ga kina da passion mashi, so it's better you should go for it than sitting down idle. Instead of being oga's wife, ke ma ki zama madam.
Ya zama madam.
Gaskiya akwai peace of mind.
Haka yana da matukar muhimmanci. To shikenan, sai mu dawo ɓangaren personal rayuwanki. Idan aka bar harkar decoration, ƙawata wuri, me kike a lokutan?
Wallahi ina son bacci.
Bacci ne?
Ina bacci ba kaɗan ba.
Eh, ana hucewa, ana huta gajiya.
Ina bacci.
To mu ajiye bacci a gefe, harkan abubuwan sawa a baki, abinci, me favorite naki, watan abincin da ya fi burge ki?
Ok, gaskiya idan dai kaman kayan kwalama ne, ina bala'in son shawarma. Idan dai kuma abinci ne na Ake ci, sai dai kawai in gaya maka waɗanda ba na so.
wanda ake ci a cika ciki. Na'am, amma kusan komai kina so?
Kusan komai ina so.
Allah sarki. To ai ni ba baki zan yi ba, balle ki ga wanda baki so. To mu koma strufa, kayan sawa a jiki.
Ok, gaskiya na fi ƙaunar sa dogayen kaya, especially Gaskiya ban son kayan da zai takura ni.
Kamar dai yanzu haka. Na'am, mu koma dan abin hawa mana, wani kiran mota ko mashin ko keke, wanne ke fi so?
Siyo min za ku yi.
To ai duk wannan ana tambaya ne, wala Allah kin san muhimmanci wannan, sai ki ga akwai wani na nan kila yana so a mai decoration. Kina gama decoration kawai kin riga kin faɗi ra'ayin motar da ke so, sai dai kawai ya zo ya ɗauki makullin mota ya miki haka, ya ce ya gode.
Ina son GLK fari.
Fari. Ah, to masha Allah, muna fatan Ubangiji Allah ya kawo nan ba da jimawa ba. Ko yana gida ne a fake?
A'a.
To Allah ya kawo mai albarka.
Amin.
Ah, to za mu ce Mrs ne ko Miss?
Miss Shamsiya Musa Indagi.
Har yanzu dai ana ta lalube ko an riga an sa lokaci?
Har yanzu gaskiya I'm single.
Single searching?
Yes, kind of.
Babu ruwana ba zai kalla. Amma akwai zai kalla. To muna godiya ƙwarai. Hajiya Shamsiya, ko zaki bani amsa dangane da zai kalla ne ko ya kalla ba da
To zai kalla ai, to tunda ba wai ya biya ko sisi ba ne a kaina, ai I'm still fully in the market.
Babu ruwana, tambaya kawai na yi. Duka duka masu kallon mu a nan kuma za mu ja labulen wannan shirin namu tare da babban bakwar mu, amma kafin ta wuce kwata-kwata sai ta bayyana mana idan za a same ta, ta wani kafa za a iya samun ki.
Ok, za a iya sami na kan Instagram da Siya Ornaments ko kuma personal page ina akan Siya. Ina Facebook amma I'm not that active, da Shamsiya Musa, a TikTok kuma Siya.
Na'am, Siya Ornament ko Siya kawai?
Kawai Siya.
Siya. To kun da ji kenan masu kallon mu, kuna iya garzayawa shafi na Facebook, TikTok, Instagram da ma kuma ina ga iyakansu annan ko, domin ku je ku arata ma Siya. Idan akwai aiki, a shirye take a kowane lokaci, 247 in ji Turawa ko. A madadin hukumar gudanarwa na wannan tasha na na Daza TV, wanda ya ɗaukan mun wannan hoto da kuma mai tace hoton, mai kawo muku daidaiton sauti da shi Madugu Uban Tafiya, watan shugaban wannan tasha mai albarka, ni Muhammad Muhammad inkiya MC Limsi, inkiya jaka da mawakan Arewa daga jihar Lantarki, da kuma Shamsiya Siya Ornament babban bakuwarmu, muke cewa ma'asalam, sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.